المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. يا أيها الذين لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله، الله تواب رحيم. يا الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله إن خبير. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والإسيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ga mu Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a nan cikin jihar Adamawa, a nan cikin Jimeta, a masallacin Juma'an ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna mai hedikwata a Jos, wanda ake kira masallacin Juma'a na biyu. To, ikon Allah, masallacin Juma'a na biyu ne. Ni kuma mataimakin Sheikh Sani Yahaya Jingir na ɗaya.
Allahu Akbar.
Da haka malam na ɗaya, ni ne na biyu. Gani a masallacin Juma'a na biyu na wannan ƙungiya mai albarka a nan cikin jihar Adamawa, a nan gari na Jimeta, alhamdulillah. Kuma ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya taimake mu, ya zama abin da duk zan faɗi Allah ya taimake ni in faɗi daidai, ya tsare ni daga kuskuren harshe, ya tsare ni daga kuskuren zuciya, kada in faɗi abin da yake son zuciyata. Allah ya taimake ni in faɗi abin da Allah yake so kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake so. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Bahaushe yake wani karin magana, ya ce garin masoyi baya da nisa. Akwai munasabar ɗaurin aure da ta kawo mu nan, ɗaya daga cikin 'yan uwanmu da muke aikin addini tare, Alhaji Ahmad Yola, ya samu ƙarin ƙaruwar aure. To shi ya sa muka zo a yi ɗaurin auren, kuma mu yi amfani da ɗaurin auren mu karantar da kanmu abin da Allah ya ce da abin da Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam suka faɗa. Wannan ita ce munasabar da ta kawo mu.
To da yake haka ne, bari in ja hankalinmu akan harkar aure. Ya inganta a hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce tun kahul mar'atu li arba'in, ma'ana ana auren mace ne saboda ɗayan dalilai huɗu. Dalili na ɗaya, li jamaliha, akan auri mace saboda kyanta. Ka auri kyakkyawa in kana yaro matashi, kai ta yawo da ita cikin abokai a ce kana da kyakkyawan mata. In kuma Allah bai taimake ka ka iya riƙe matar ba, wani aboki ya ƙwace ta. Na biyu, ana auren mace saboda dukiyarta. Tana da dukiya ka auro ta don dukiyar ka aure ta. Ta yi maka farfesun kifi da na kaji. In abokanka sun ga dama su riƙa ce maka mijin hajiya. Ta kan auri mace saboda dukiyarta. Linasabiha, akan auri mace saboda 'yar gidan wane ce, kila babanta minista ne, kila babanta kwamishina ne, kila faminar saktare ne, kila gwamna ne, kila shugaban ƙasa ne. Ka aure ta don a ce kana aure da 'yar wani, a riƙa tsanantuwa da kai ana neman kwangila. Ran da kuma duk Allah ya nufa ya sauka a mukamin shi kenan, sai kuma a dawo a yi zaman gaskiya tsakaninka da ita. In ba Allah ya kiyaye ba kuma a rabu. Allah ya kiyaye. Lidiniha, ana auren mace saboda addininta. To duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wa'innan nau'uka guda huɗu, ya ambaci kyau, ya ambaci dukiya, ya ambaci nasaba dangantaka, ya ambaci addini. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa alaika bi zati dini. Kai in ka zo neman aure, na hore ka da ka auri ma'abuciyar addini, fa innaha taribat yadaka. Ita ce wacce za ta daɗi hannunka. Kaga a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu haske wadda za mu aura. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina kashe dinku da ɗaukar furen cikin kwatami. Sai wani ya ce, ya Rasulallahi, menene ɗaukar furen cikin kwatami? Manzon Allah ya ce, kyakkyawar yarinya a gidan da ba su da tarbiyya. Idan kai kuskure kyau ya ebe ka ko kuɗi ko dangantaka, ka je ka auro 'yar wani wadda ba su da tarbiyya, to za ta zo ta rusa maka tarbiyyar gidanka da tarbiyyar 'ya'yanka gaba ɗaya. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auri mai tarbiyya. Wani hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tanakahu tanasalu fa inni abtakhiru bi umamikum yawmal qiyama. Ku yi aure don ku hayayyafa ku yi yawa, domin ina so in alfahari da yawan ku idan alkiyama ta tsayu, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana son mace mai haihuwa. Alƙur'ani mai girma, Alaramma, mai Allah ya ce? Lillahi mulku samawati wal ardi.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور.
Na'am. Na'am.
أو يزوجهم ذكرانا وإناثا.
Na'am.
ويجعل من يشاء عقيما.
Me yasa?
إنه عليم قدير.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana lillahi mulku samawati wal arabi. Mulkin sammai da mulkin ƙasa na Allah ne. Ya khaliqu ma ya sha'u. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama. Sai ya ce ya habu liman ya sha'u inafa. Allah yana ba wanda ya ga dama ‘ya'ya'yan mata. Idan Allah ya ga dama sai Allah ya baka kai ta haihuwar ‘yan mata kaɗai, babu ‘ya'ya maza. Wa ya habu liman ya sha'u zukur, kuma Allah yana zalla ba ‘yan mata. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma Allah ya gauraya maka biyu, ya baka ‘ya'ya maza ya baka ‘ya'ya mata. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, kuma in Allah ya ga dama sai ya sa wani ya zama bakarare, baya haihuwa gaba ɗaya, kuma ga tarin dukiya Allah ya bashi. Dukiya a gida Najeriya, dukiya a waje, dukiya a banki, dukiya a gida, amma babu ɗa ba jika. Ya zai yi da wannan dukiyar? Ya ci gaba da taimaka ma addinin musulunci da ita. Kilan ma haka ya fi zama mai alkhairi. Sai Allah ya ce ko ya sanya wani ya zama bakarare wanda baya haihuwa. Me yasa? Wallahu
innahu alimun qadir.
Innahu Alimun qadir.
alimun qadir.
Shi Allah masani ne kuma mai iko akan komai. Saboda haka galiban Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in kun zo aure ku auri waɗanda yake masoyanku, waɗanda kuke son su suke son ku, kuma masu haihuwa. Alwudud alwulud, waɗanda akwai soyayya tsakaninku kuma waɗanda yake masu haihuwa. To shi kuma ga al'adar wani, shi kuma wani wai bai so a haifan mai ya mace, yana ganin in an haifan mai ya mace an haifa mai wahala. Irin wannan ya faru a zamanin jahiliya, kuma a irin wannan lokacin ma yana faruwa. Alaramma mai Allah ya ce:
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Ya tawara min alƙaumi.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسك يدسه في التراب.
Na'am.
ألا ساء ما يحكمون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ba mu labari ya ce, to akwai kuma wani daga cikin mutane. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka zo aka yi mai bushara da matar shi ta haifi ya mace, zalla wajahuhu muswaddan, sai fiskar shi te baƙa ƙirin. Me yasa? Min su'i wa huwa kadhib, yana mai cike da jin haushi.
Tawara min alqawm.
Wa huwa kadhib. Allah ya ce ya tawara min alqaumi, yana ɗan ɓaɓɓoye ma mutane.
Wai idan ya zo zai tafiya ba zai fito kan doron hanya ba, wai kada mutane su gan shi su riƙa nuna shi, kaga wanda aka haifi ya mace gidan shi jiya. Ya tawara min alƙaumi min su'i ma bushira bihi, yana ainihin ɓoɓɓoye ma mutane saboda takaici da jin haushin abin da aka yi mai bushara an haifa a gidan shi. Sai ya fara tunani, ayum sukuhu ala hunin, shin ya riƙe macen nan akan wulaƙanci, am ya dusuhu fitura, ko kuma ya je ya turbuɗe ta a cikin ƙasa. Allah ya ce, ala, ku saurara, sa'a ma ya hukumun, tur da irin wannan mummunan hukunci da suke yi. Ai ba wani inji ba ne a cikin cikin mace a ce wannan injin ‘ya'ya maza kaɗai yake haihuwa, wannan injin ‘ya'ya mata kawai yake haihuwa. A'a, wani abu ne daga gurin Allah mai girma da ɗaukaka. An samu wani jahili a wannan lokacin ya auro mata, haihuwar farko sai ta haifan mai ya mace, haihuwa ta biyu ma ta haifi ya mace. Rannan sai ga alamar tana da ciki, sai je kasuwa ya sau sabuwar bulala, sai kira ta a falon shi ya zaunar da ita. Ya ɓata rai, ya zara ido, wance abin yake haka nan, ina ji ina gani fa haihuwar farko kika haifan mun ya mace, na kau da kai dai ban ce maki komai ba. Haihuwa ta biyu kika sake haifan mun ya mace, na kau da kai ban ce maki komai ba, to ba fa zan ƙyale ki ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sake haifan mun ya mace a gidan nan, wallahi zaki ga yadda dami da ke. Ya girgiza bulalan nan, ya sagale ta a jikin kusa, ya fita a fusace. Ita kuma ikon Allah, wannan baiwa Allah tun daga wannan rana ta ci gaba da addu'a. Taimake ni Allah, ka taimake ni in samu ɗa namiji, kada Alhaji ya kore ni. Kullum ɗin ta sallah a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, asuba, duk sallar da ta yi addu'a addu'a, Allah ka taimake ni in haifi ɗa namiji, kada Alhaji ya kore ni. Kullum addu'a take. Ran nan sai Allah ya nufa ta haihu. Sai wani mai karambani ya ruga garejin motar shi da gudu, sai ya zago ta baya. Ranka ya daɗe Alhaji, ai uwar gida amarya ta haihu. Ya waigo a fusace haka, ya ce me ta haifa? Ce ai soja aka samu, wai ɗa namiji aka haifa. Ya ce ashe dama ƙyale ta aka yi. Wato shi wai ya ɗauka wannan kurarin da ya yi, wai shi ya sa ta haifi ɗa namijin. A'a, Allah shi yake ba da wannan, lillahi mulku samawati wal ardi
يخلق ما يشاء.
Yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake ba da ‘ya'ya mata ga wanda ya so, shi yake ba da ‘ya'ya maza ga wanda yake so, shi yake gaurayawa ga wanda ya so, kuma shi yake aje wani aƙim bakarare wanda baya haihuwa. Domin Allah mai iko ne akan komai. To a nan, kar mu manta na faɗi mana abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wajen neman aure, bayan ya ambaci wa'incan abubuwa da ake nema guda huɗu, sai ce to kai in ka zo neman aure fa alaika bi zati dini fa innaha taribat yadaka. Domin in ka auri mace saboda addini wannan baya lalacewa, in ka aure ta saboda kyau wata rana za ta tsufa.
In ka aure ta saboda kuɗi, kuɗin na iya ƙarewa. In ka aure ta don mahaifinta babban mutum ne a gwamnati, wata rana zai dawo talaka. Amma in ka yi aure saboda addini, dacewa. To su a wajensu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, tardauna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan wanda kuka yadda da kyawawan ɗabi'un shi da addinin shi, ingantacciyar aƙidar shi ta musulunci, to idan ya zo neman auren ‘yarku, ku auren mashi. Illa ta fa'alu, kun ga in ba ku yi wannan auren ba, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, to za fa a samu fitina mai girma mai faɗi a doron ƙasa, wa fasadun kabir, da ɓarna wacce take mai ɗimbin yawa. Umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da, idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda kuka yadda da kyawawan ɗabi'un shi da aƙidar shi ta musulunci, to idan ya zo neman auren ‘yarku, to ku auren masa. Illa ta fa'alu, in ba ku yi haka ba, ta kun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To yau an wayi gari akasin wannan hadisin. Wai su kansu ‘yan matan ma, wai idan saurayi ya zo taɗi yau, sai a duba a gani da mota da ya zo jiya ita ya dawo yau da ita. To wai idan ta jiyan ya dawo da ita, to ke yanzu in kin aure shi ya za a yi in za ki unguwa? Wa zai ba wani dama? Shi ne zai zauna gida ya jira ki, ko ke ce za ki fita ki je ki gama hidimarki? Akwai wannan. Ko a bincika wani mukami yake da ishi, albashin shi ma nawa ne, in sana'a yake yi wace irin, da dai tambayoyi irin wannan. To amma abin da su 'yan matan suka kasa ganewa da iyayen 'yan matan, babban matsalar da aka kasa ganowa, akwai hadisi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wani zamani zai zo, idan da za a yi rabo a kasa 'yan mata, a kasa mata gaba ɗaya, to kowane ƙwayan namiji ɗaya zai mallaki mace ƙwaya 50. Don kin tsaya kina wannan ƙagalan, ke sai mai kaza, ke sai mai kaza, ke Allah ya kiyaye ki ba sai dai ki kwance a gida. Sannan ga ɗimbin bidi'o'i da mutane suka gago na sai an yi ma 'ya'yansu in za a yi aure, sai an kawo kuɗin sallama, sai an kawo kuɗin gaisuwar uba, sai an kawo kuɗin gaisuwar uwa, sai an kawo kayan sa rana, sai an kawo kayan kaza, sai an kawo kaza. Kuma abin da ya fi bani takaici da ban mamaki, wani lokaci har gidajen malaman ma. Kuma idan ka tambayi malam, akara makallahu, kuɗin gaisuwan nan, kuɗin gaisuwar uwa da na uba, akwai kuɗin nan a cikin Ahalari? Babu. Akwai a Ashmawi? Babu. Iziyafa? Babu. Akwai a Risala? Babu. Akwai a Askari? Babu. Babu. Akwai a Buhari ko Muslim ko kaza ko kaza? Wai sai ka ji babban malami yana zaure yana karantar da littattafai, in an zo kan wannan bidiyoyin sai ce wai aje a tambayo mata, su suka san abin da ake yi. Anya malam ba a fita hanya ba? To inda za mu yadda duk mu rarrage waɗannan bidiyoyin a kau da su, yaran nan samari suna son auren wallahi, amma sai ka ga yarinya a titi ta bakin mata wulaka wulaka, misali kamar ka ɗan taya, to ai duk bidiyoyin da ake yi sai ka yi. Maimakon a yi haƙuri a jingina wa'innan bidi'o'in, A koma kan sunnar Annabi Muhammad sallallahu a rage duk waɗannan abubuwa. To wannan kenan. Saboda lokacin, bari in koma gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mata mutane ne masu daraja ƙwarai da kima, amma kuma ana so da Allah a riƙa taimakon su, a ɗan lallaɓa su. Amma lallaɓawa ba ina nufin ka bar su akan haramun ko kafirci ba, ko wasu abubuwa da zai rusa maka tarbiyyar gidanka. Allahu alaihi wasallam a hadisi ya ce, khairukum khairukum li ahlihi, mafi alkhairin ku shine wanda ya fi zama mai alkhairi ga iyalan shi. Sai manzon Allah ya ce, wa ana khairul li ahli, to ni na fi zama mai alkhairi ga iyalaina, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka zamanto duk wata sai ka yi sabon ɗinki, amma iyalanka ɗaya ce ko biyu ko uku ko huɗu, daga zanin sallah ba ƙari sai wata shekara. Amma kai duk wata sai ka yi sabon ɗinki, ka sai sabuwar hula, ka sai sabon riga, ka sai takalmi, ka sai agogo, ka sai hula, ka sai abubuwa. Amma ga matanka nan gaba ɗaya, idan ka sai masu ƙwayar zanin sallah ɗaya, sai kuma wata shekarar ta zagayo. Alaramma, haka Allah ya ce? Domin Allah ya ce,
وعاشروهن بالمعروف.
Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi kyakkyawan ma'amala da su da irin abin da shari'ar musulunci ta ce. Ku yi ma'amala da su irin yadda shari'ar musulunci ta ce a yi ma'amala da su, ku ciyar da su daga abin da Allah ya ce ku ciyar da su, ku tufatar da su daga cikin abin da Allah ya ce ku ciyar da, ku tufatar da su, kuma wanda Allah ya taƙaita arzikinsa to ya yi gwargwadon abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mashi na wadata.
لينفق ذو سعة من سعته.
Domin ma'abucin yalwa ya ciyar gwargwadon irin yalwar shi. Ka san wasu daga cikin irin rashin adalcinsu, idan ya fita da daddare bayan sallar isha'i, in ya je gaban mai ti sai ya ce, huda mun gwangwanin madara ɗaya, zazzage mun naskafi ɗaya, zuba mun bambita guda uku, mai nama zare mun guda uku, fasakwai guda uku a haɗa da biredi. Amma matar shi a cikin gida tana can cikin tana ƙugi tun abincin rana, bata ci komai ba. Burbur nama ne, kwai ne, doya ne, shanti ne da madara waye a gurin, amma a gidan shi ba haka abin yake ba. To irin wa'innan ɗabi'un ba daidai ba ne, musulunci bai yadda da irin wannan abin ba, zalunci ne. Ko kuma rashin adalci, ka aje mata biyu ko uku ko huɗu, baka adalci a tsakaninsu. Musulunci bai yadda da wannan ba. Da Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Ya zo? Na.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
ذلك أدنى ألا تعولوا.
To da yake lokaci yayi, Allah ya ce fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya maku daɗi na mata. Sai Allah ya ce masna, fara da ɗaya ba, sai fara da biyu. Kai, Allah akwai hikima. Kaji da Allah ya tashi farawa sai ya ce ku auri biyu, bai ce bai faro ma da ɗaya ba.
Ko kuma ku auri uku uku, ko kuma ku auri hurhudu. Can da aka zo labul na ƙarshe sai Allah ya ce wa in khiftum Allah ta'dilu, amma in kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba in kun aje biyu ko uku ko huɗu, fawahidatan tafi. Kaji sai da aka yi na kira ma akan ɗayar. Ku auri ƙwaya ɗaya tallin tal wahada hala sharika laha. Irin su ne ake ce ana tsoron ka kana tsoron hajiya. Mun gane wannan? Kuma daga ɗaya ai sai baiwa, aw ma malakat aymanukum. To kaga da Allah ya tashi fara ma sai aka fara da biyu. Allah ya jikan malam. Wani malami ne muka je wa'azi Port Harcourt. Sai aka kawo mai wannan ayar, Malam Umar Hassan, tsohon sakataren majalisar malamai na ƙasa. Sheikh Sama'ila Idris, Allah ya gafarta masa, wani lancin da za a yi a Port Harcourt. To an tura mu kafin sati 2 a yi lancin mu je mu zauna da mutanen ƙungiya don mu gaya musu yadda za a yi. To sai muna wa'azi, sai Alaramma Malam Ridwan ya kawo mai wannan ayar. Sai na ga Malam Umar Hassan sai ya ɗan sosa nan, ya sosa nan, ya tura hula gaba, ya turo baya. Sai da ya gama wa'azin ya dawo ya zauna kusa da ni, nace malam na ga kamar kana cikin damuwa lokacin da kake fassara ayar nan. Ya ce wallahi sharhi nake so in ma ayar, amma kunyar yaron nan nake ji saboda matar shi ɗaya. Ya ce domin ni a gani na ina ganin mai mata ɗaya ko shaida bai kamata a sa shi ba. اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا الله منا توصلي da wannan salati da muka yi ma annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta ma iyayenmu na haihuwa da iyayenmu na addini. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'armu. Allah ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu. Allah ka hana mu ganin bakin ciki duniya da lahira. Allah kowa a cikinmu da buƙatar shi ta alkhairi, Allah ka biya mana. Duk wanda yake da wata damuwa, Allah ka tsare shi daga gare ta. Marasa lafiyanmu a gidaje ko a asibitoci, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah muna roƙonka musibin da suka lulluɓe arewacin ƙasar nan na ainihin garkuwa da mutane, da ainihin tsare hanyoyi a kashe mutane da sauran abubuwa na ta'addanci. Allah muna roƙonka ka ɗauke wannan musiba a cikinmu. Allah ka yaye mana wannan musiba. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah kai mana taimako, kai mana jagora. Shugabanninmu na ƙungiya, shugabanninmu na addini, Allah ka tsare mana su kuma kai masu jagora ya Allah. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.